بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ‘Yan uwa musulmi, ya tabbata hadithi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana saukowa a sama ta duniya a kowane dare saboda ya karɓi gafaran wanda ya munana aikinsa a cikin wuni. Ya shimfiɗa hannuwansa yana cewa, ina mai son gafara don in gafarta masa, ina mai neman arziki don in gafarta masa, ina mai neman arziki domin in bashi. So nawa kowane ɗaya daga cikinmu yake falkawa a cikin dare saboda kowane irin sababi ne, sannan kuma ya sake komawa a cikin wannan bacci nasa. To a cikin daidai ɗan wannan lokacin da mutum yake falkawa daga kan shimfiɗansa kuma ya sake komawa bacci, ‘yan uwa musulmi, akwai wata dama mai girma wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari akan falalanta. Ɗan uwa musulmi ko ‘yar uwa mai girma, ka ji daga wannan ingantaccen hadithi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, man ista'ara min al-layli faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لي أو دعا استجيب له. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin wannan hadithi ya ce, duk mutumin da ya falka a cikin dare, a yayin lokacin da ya falka shi ya ce, la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Sannan ya ce, Allahumma ghfirli. Bayan ya faɗi wannan shi ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Allah zai karɓi wannan addu'a tasa. Fa in tawadda'a wa salla qubilat salatu. Idan kuma ya tashi yayi alwala, yayi sallah bayan wannan falkawa nasa, take Allah zai karɓi wannan sallah tasa. To ɗan uwana musulmi ko ‘yar uwa ta musulma, ka duba ko ki duba, saboda falkawan da kawai za ka yi ko zaki a cikin dare, sannan ka roƙi Allah da wannan zikiri mai falala. Bayan ka ambaci wannan zikiri, sannan ka roƙi Allah a duk abin da kake so na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cewar wannan addu'ar taka karɓaɓɓiya ce a wurin Allah. Ka duba ya ɗan uwana mai girma ko ya ‘yar uwata mai girma, wannan zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana mana zikiri ne mai sauƙi wanda baya buƙatar yin wata alwala kamin yinsa, baya ma buƙatar ka tashi daga kan shimfiɗarka. Kawai abin da wannan addu'a take buƙata shine a yayin lokacin da ka falka, ka rataye zuciyarka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan ka roƙe shi alkhairi na duniya da lahira, zai karɓa maka. Ya Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka Allah ka rataye zukatanmu da kai, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, kuma ina roƙonka kai gafara ga duk wanda ya taimaka a wurin yaɗa wannan saƙo. Allah Maɗaukakin sarki, ka sanya masa mafita daga cikin kowane irin ƙunci da ya shiga. Allah ka sa mashi waraka daga cikin kowane irin baƙin ciki da yake ciki. Allah kuma ka arzuta shi ta inda baya tammaha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.